A yau Talata, daidai da 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda aka yayyan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ake gabatar da bikin Maulidin Nabiyu a faɗin duniya. Kazalika a wata ƙasa ta Najeriya bikin Maulidin ya kankama, kamar yadda wani malami Dr. Abdul Nasiru Kabara ya jawo hankalin malamai dangane da irin sakonnin da suke gabatarwa a yayin bikin Maulidin. Ya ƙara jawo hankalin malamai da su yi karatun da ya inganta daga cikin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda suka inganta. Ga ma yadda muka zanta da shi.
Ina jan hankali da na saba yin na daɗa yi, duk saƙon da za a gaya wa al'umma ya zama tatacce daga Annabi. Gaskiyar magana, ana kwaɗo da yawa a watan nan. Mutane mai kyau damun su kawai su kama lasifika ai kabbara ba tare da la'akari da natija ba. Wannan ba daidai ba ne. Kai la'akari da abin da za ka iya. Kakkace Annabi ya ce sai ka tabbata ya ce. Na ba laifi ana sassauta da ifan hadisai a fada'il, ba laifi an sassauta kan wannan, amma wasu fa hadisan mafiya mawdu'ai ne da an tabbata ƙarya ne, Annabi bai faɗa ba, ana yawan faɗar su a maulidi. A yanzu hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ci da abinci a gun maulidi falalarsa kaza, sayyidina Abubakar ya ce wanda ya ci da abinci a gun maulidi falalarsa kaza, sayyidina Umaru ya ce, sayyidina Usman ya ce, sayyidina Ali. Wannan ai kun ga wad'i ne, kuce ne ga manzo Allah, bai halatta ba. Ana kawo kara mu'ujizozi na kire, wallahi wasu malamai kirkirar su suke zama suke su tsara a basu, su suna son su zo su faɗi abin da zai burge kawai. Ai wata rana Annabi zai gaji ga ta nan ga ta nan kwaitai. Wannan ba daidai bane. Masu sukan abin sun samu kafa. Mu zama dalle abin da zamu iya ya tabbata. Allah kalli kada ya zama maudu'i, in zai zama da'ifi to amma kai ya zama maudu'i wajen hadisai na falalan ma'aiki, karamomin ma'aiki, makamansa, ballanta na uwa uba kirkire kai da kanka ka kirkira. Wannan fa matsayin wannan wuta fa kai tsaye. Fal yatabawwa maqadahu shine fa matsayin wannan. A faɗi wani abu na manzo Allah a ce ya fa annabawa, bai taɓa koya haka ba. Cewa mai la tufaddiluni ala Yunus ibnu Matta, ala Yunus ibn Matta. Na mun san tawalu yake, amma yana son ya nuna mana kuma girmama sauran annaba.
Sannan ya ƙara da jawo hankalin islamiyoyi dangane da irin yadda suke gabatar da cikin maulidin Nabiyu sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe, musamman yadda za ka ga wasu 'yan matan da samarin sukan koma gefe su ta yin taɗin da bai kamata ba.
Musamman na islamiyya, amma wannan na matasa ne, a wannan na dattijai, wannan daban, amma na 'yan islamiyyan nan dare na yi sai a kama hira sai zance. Wannan daidai ne? Wannan maulidi ne? Irin wannan bai kamata ba. Da haka islamiyoyi su guji kwanan maulidi, su guji kwanan maulidi. Ba ku da wani uzuri, yawa ne da mu. A raba adadin, a yi shi gobe a ƙara jiba, har ai sati anai bai fi ba. Ko ku fara tun yamma ko ku fara tun safe, me laifi? A sa rumfuna a fara tun safe a ta yi har magariba har bayan isha, da a kwana anai a yi na anai, me matsalar? Wannan shi ma yau ba a gyara shi.
To mai sauraro, kun ji irin yadda Dr. Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya jawo hankalin masu gabatar da bikin maulidi a koda yaushe da kuma su shiga cikin hayyacinsu don ganin an ilmantar da al'umma inda ya dace. Ƙarshen rahoton kenan. Shamsuddin Abdulwahab, DITV Alheri Radio Zaria, gari ya waye.